Sirrin Ma'aurata, kamar yadda kuka sani, a shiri ne wanda yake zuwa muku sau ɗaya a kowane mako, wato a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. A kuma insha Allah wannan shine shirin da idan muka gabatar da shi, wato za mu kulle har zuwa bayan sallah ƙarama kuma in Allah ya kai mu, in Allah ya yarda. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah, ita muke gabatar da wannan shirin tare da ita, wadda muke zaƙulo matsaloli da ake fuskanta ko kuma tambayar ta tare da samar da hanyoyin warware su a cikin sauƙi. A wannan lokaci ma za ta yi sallama a gare ku kafin jin maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Malama, barka da zuwa, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun kalli ɓangare a makon da ya gabata, mun kalli ɓangare na wato matsalolin da maza suke fuskanta daga ɓangaren matayensu. To su kuma matan wane matsaloli suke iya fuskanta daga ɓangaren mazajensu a wannan lokaci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci mai albarka da gidan TV mai albarka, nake muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To,
Alaikum salam wa rahmatullah.
yawwa, kamar abin da ma muka yi magana akai ko shine mu za mu tattauna akan.
Na'am, wato batu na matsalolin da mata suke fuskanta daga ɓangaren maza.
Alhamdulillah. To, matsalolin da mata suke fuskanta a dangane da mazaje, wato zuwa biyu zuwa uku za mu dube su.
Na'am.
Na farko, aure idan kana so a zauna ya yi kyau ya inganci, kar a sa yaudara a ciki. Idan aka sa yaudara a cikin aure ba zai yi albarka ba. Ka yaudari mace da ƙarya da abin da baka da shi ko daga inda baka fito ba ko makamantan wannan, yana hana aure a samu ya yi albarka.
Na'am.
Aure abin da yake buƙata a cikinsa gaskiya ce da kuma jajircewa da kuma amsa sunanka kai namiji. Namiji amsa sunansa ma Abubakar namiji, ya tsare abincin gidansa, ya zama in ya doka baya canja ta, ma'ana in ya doka ta gaskiya ya tsaya a kanta, kuma ya tabbata cewa a cikinsa shi namijin ne, ciyarwa, shayarwa, muhallinta, uwa ta auratayya.
Na'am. Na'am.
In aka samu wayannan zai samu abin da bai taɓa zuwa da wurin ƴa mace. Ƴa mace tana son namiji wanda ya damu da ita, nuna mata soyayya, tausayi, karramawa, tarairaya, nuna sha'awarsa a kanta. Yanzu za ta ƙirƙiro abu na ta burge shi. Idan ta yi girki ka zama abocin yabawa, sai duk baka yaba ba ta san bai daɗi ba, za ta yi ƙoƙarin canja. Amma kullum ta yi mai daɗi ka yi gum, ta yi mara daɗi ka yi gum. To dan Allah ina ta fahimta sa gaba. Ta yi kwalliya ba yabo, ba ta yi kwalliya ba ba faɗa, shikenan. Dole namiji ya amsa wasu namiji kana shigowa da ba ce a'a kaɗan masa ɗan wani murmushi, za ka siyi zuciyarta. Mu mata har abada tun da kan iyaye na ƙasa ba mu da wayo akan wani akan hila kuɓuce da hila ɗa namiji. Shi sa ake tausayin ƴa mace, aka sanya kuma dokoki na musulunci na duba mata miji, kuma a mata nagarta, a duba mata nagarta. Kuma sa musulunci kaddara idan ta kasance ta girma ba wanda yake waliyin ta aure da ɗanta. An san duk ɗan kirki ba zai taɓa zuwa je fasa uwarsa da wani abin duniya ba, ba zai kuma kai uwarsa gunda ta wahala ba. To shi sa ake son kulawa nan ta namiji. Nan kaso na biyu, ka san cikin iyalinka. Kar ka zama namiji da duk abin da ka gan shi a gidanka ba bincike ka ci. Za ka ci wata ran guba. Me guba? Za ka ci abin da aka ɗauko shi ba ta hanyar halali ba. Lallai namiji mai taka tsantsan da kulawa da gidansa. Idan ya ga abu an kawo to ya bincika don ya gode. In daga mahaifanta ne sa gode, in daga ƴan wanta za ta yi godiya, dan ma ka tabbatar da gaskiyar abin. Bugawa wanta ta ce ya kawo waya ka yi godiya. Godiya a biyu take. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim la in shakartum la azidannakum wa la in kafarta inna azabi lashadid. Sadaqallahu alazim. Ubangiji ce idan kuka gode mun zan ƙara muku, idan kuka butulce ma azaba ta mai raɗaɗi ce, ma'ana ina azaba lashadid, haƙiƙa ba azaba ta mai tsanani ce, ma'ana hukuncin azaba Allah nau'i nau'i ne. To Allah kenan mai godiya ma ta kare shi. Kaga an yi abu biyu, na ɗaya wannan godiyar za a tabbatar da gaskiyar shi ya bata, ko daga gidansa aka bata ko ne bata.
Na'am.
Na biyu zai ja in ba shi da shi ba a ƙara mashi. Ya kuma bi doka, ya yi koyi da Allah, wato sun wato ya yi koyi kenan da abin da Allah subhanahu wataala ɗora bayinsa akai.
Na'am.
Sannan namiji ya zama kar ka yadda wato daga cikin macen ka ta dinga fita barkatai.
Kun ga ta ne magana mai zama a gida a wancan satin.
Mm.
Fitar sa barkatai lalle tana iya haifa maka mummunar result a gidanka.
Mm.
Saboda duk mace ta fita barkatai kimata za ta ragu, ita ba ma'aikaciya ba, ita ba mai wani abu za ta ce ba. Dan me ta dinga fita unguwa barkatai? Za ta je ta gano abin da baka da shi ta rena ka, ko kuma ta je ta ɗauko ta hanyar da baka santa ba.
Mm.
Idan da hali kai ta unguwa ka dawo da abarka, yare yaran matasan da masu sabon aure, kai ta ka dawo da ita, ba ka salar ka bace kuma ki ba ne.
Mm.
Sanda mu da aka fara fita da mu unguwa, idan aka ga man za a daɗe ba fita, amma kai ki tun safe za ki yi da gidan su aka yi.
Mm.
Ita wacce aka ta yi ni ka kawo matar ka ta yi ni guri na, ma'ana ni ku aini nan zan ƙoƙarin me zan koya mata hilar zaman aure da nuna su bajinta ko na girki ko na tsarin kwalliya, har wacce aka kai ki ƙoƙarin ta dinga canja kaya dan ki koyi.
Mm. Mm.
Sa ga matasan da suna ƙoƙarin kai matansu gidan ƴan uwa masu hikima ko gidan gwaggwanninsu masu hikima masu kula da tattalin mijinsu.
Mm.
Ana ka koyo cewa ba a cin abinci da cokalin miji, ba a shan kunu da ludayin miji, ba a shan ruwa da kwanon miji ko jak ɗinsa, duk a wallahi a nan muka daga gani saboda tattalin da suke yi. Kun ga yanzu saɓanin haka, sai matar tafi unguwa, wai ka ce to wai sai na ga maka lalle ni ina daɗe ne, wai mace ta ba miji wannan amsa. Kun ga an samu kuskure. Da haka namiji ya kula da matarsa, kula da sai masa alkhairi a gidansa.
Mm. Mm.
Na uku, kada ka yadda ka zama da cewa kana kyarar matarka.
Na'am.
Kada ka zama ba ka koya mana ci mai daɗi, musamman sai ma Ramadana nan da zai kama.
Mm. Mm.
Za ka zama kai kana zuwa shan ruwa gidan wani, me fi lalace irin wannan? Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau, ka je gidan wani ka dinga zama shan ruwa. Wanda na gayyata sunna ce.
Mm.
Idan an kiran ka to a je na sunna, kuma a gaya mata zan je da kuma ba zan cika ciki na ba, abincin ki nan yana raina.
Na'am.
Ko kuma in baka faɗa ka baka dawowa ina da abinci, habawa na baka ai ina ai girkin ina ya kama naki, ai ina da mun je da sha ruwa ne, amma ina ka nuna kai ana baka abu na wasu uku ne kwat kamar dai ka shan dole ma, amma alhamdulillah ya san ya sha ruwa, za ta ji daɗi. To waɗannan hikimomin siyasan abin da aka rasa a matasan mu kenan.
Mm. Mm.
So da idan ka riga kai ka zo shan ruwa ka sani kai ka ga baka je gun wani ba, wani gaba ɗaya ba ruwan su ga iyalinsa ba. Dan lalace wai saboda wani aboki da haɗa walimar cin abinci a ƙofar gidansu ko sai ka bar abincin gidan iyalinka, so aka tana ka saka ci mai kyau, su ba maka kai musu mai kyau.
Mm.
Wannan kuskure ne. Ka tsaye sai ya tsaya.
Ko da ba daɗi mutum sai ya tsaya. Mm.
Kuma ka yi ƙoƙari ka ga alkinta musu a mai daɗi. In ka samu kawo mata ka dan canjin abu, dan canjin abu, dan naman ne, a dan kayan ciki ne, a dan kifi ne, a dan me ba a samu an ka ƴan kwaɗa rama ne, ɗan zogale ne, a ɗan sulak ne, ta yi haɗin sa, za ku ci ku ji daɗi a cikinsa.
Na'am.
Wannan abin da za ka ɗauke shi cabbage ɗin nan, akwai turara shi da ake mai turare.
Mm.
Idan aka yi ka sarrafa maka shi aka haɗa kwaɗa, mutum sai sha mamaki, kamar nama ake ci.
Mm. Na'am.
Sai ka zama ta koyi irin waɗannan, ko koya mata irin waɗannan abubuwan ta iya.
Mm.
To kan duk matan da miji take shan ruwa a gida, wallahi ta fi kula ta gaba da wuri, ta fi kula ta alkin tasu, ta duk dai gaba ɗaya.
Mm.
Yanzu ni duk suna shi an gayyaci ya shi ruwa, Allah sun ji amincin ruwa ba daɗi. Ai na buga ku redi ne ana fa ya raina. Mata ku koyi ko ba mu rabu ƙwace ku turo wanda suka yi wannan ɗin abu.
Eh.
Mu kullum haka muke akan wani idan ya shan ruwa ko ni kuma haka wani ɗaya ga ya shan ruwan da sai da ce kamar mara ya zuku ɗin ya ce shan ruwan ba daɗi, so da ba na kusa.
Mm.
Ana kai kawa kai ka zan da an ce ka zama ka gunda ga an shirye shi an komai.
Eh.
Har wani matasa nake jira masa ɗan kashin gida ya je a yi taron wuta da an ce an fita da kiran sallah an ta an wani tun namiji na son wa'annan.
Mm. Na'am.
To kai namijin kai sai ai maka wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Haka Ubangiji ce sadaqallahu alazim, wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Mm.
Abin da yake kan mata na kyautata a ji daɗi, kai ma fa yana kan kowa mazan, kuma ku yi musu, kuma ku yi musu. Sai aka kai ƙoƙari ka tattala gidanka, can mun ce ta gyara kaza ta kaza, to ai kai za ka kawo kai. Ba inda aka ce a musulunci ba ci da kanta ko sha da kanta ko ta kanta sutura, a'a kai ne kake da haƙƙi kai.
Mm.
Kuma wasu na cewa sai shekara suke matan sallah, suke matan zanin sallah, a ce tashin asuba, yanzu ba tashin asuba ake ba.
Ɗinkin sallah.
Kai kanka idan dai ka ɗinka haka musulunci, idan ka sa ka ta sa haka musulunci ce.
Mm.
Ba wani ne sai sallah, in ka san ka sa ka sa. To na san ko dukkan namiji na buƙata shi ma ya domin a musulunci ce mu adamu wani wato sallah mu ce idin mu canja kaya mu yi ado. Kai ma za ka so ga matar ka ce ado, ka yi tattala ɗinka mata.
Mm. Duk da dai dama in ta tashi yin adon shi za ta yi wa.
Shi za ta yi wa wani ne wai kaya sai ta fita ya hangi matar wai a gidan ba ta san matarsa ba ce, saboda kayan ba ta sa ba shi ya santa da su ba.
Mm. Mm.
Kun ga an ci kunya. Ai in aka yi kana fito a sa maka, ke ma ki fito ki sa ran sannan ki cashiya gaban sa ki juya i gani inda sarka a zuba i gani da aura kaɗa ma auren nan kusa auren nan motsa motsa zuciyar namiji suke.
Lallai kam.
Idan kika dan katar a gaban zai ji ki wani abin a ransa an shigo ne haka zaki ji yayi.
Wanda a baki so ki za ki dan kada sai ji wala in kuma wannan dan akai kitsan akai dama haka ake sai kusa shi ake dan sakin dan kwanin a nan a dan mafara in gashi ma ba zai ga tsagun kwance kitsan nan sannan sai a mai a daura. Ai da abin da ake ai haka ake ta flashin haska masa ake gani. Idan aka yi aka haska ai gani sai ki ga in biya ba akwai wani ado da mata suke masu fasaha.
Mm. Na'am.
Idan suka yi adon miji bai yawa sai su ɓoye kayan.
Mm.
Allah sai ya magantu. Wai ke aka kasa da sun min kyau ne baka haba to ai me yasa ne ba ai na ɗauka baka na ba da su kika ba to ki ma fito da su inda suke. To in ta dan ga yawo ne na so kuma ta kuma dan sa idan gani to ba a saba ma adon ana juya ba ta za a samu ya ƙoƙarin siyo kayan ya kawo.
Mm.
Kai kuma sai kai kuma in ba so wata kayan ba ta yi adon ta sha man mai kyau jikinta ya kwanta yayi kyau ta dan gyaggyara kanta ta yaya za ta burge ka?
Na'am. Na'am.
Dole maza su suke da haƙƙi da tsaya su yi waɗannan abubuwan Malam Abubakar.
To, masu kallon mu kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, kuma shine wato shiri na ƙarshe kafin watan Ramadan har zuwa sai bayan ƙaramar sallah insha Allahu za mu ɗora a cikin wannan shiri. Bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya, labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu barkanmu da dawowa. To malama, kamar yadda muke gab da shiga watan Ramadan, me ya kamata a ce shi kansa namijin yana yi domin ƙara kyautatawa wato iyalinsa?
Na'am. Iyali. To na farko dai Ramadana wani wata ne mai albarka saboda shi ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa da alkhairai suke zuwa.
Na'am.
Na farkon mataki mai gida dama akwai tanadin abin da iyali su samu kowa jikinsu, to kuma a yi tanadin ibada.
Mm. Mm.
Ibadan nan ina ɗaga muku ba dai da gama ta zama jajirtacciya, wallahi miji ya jajirce.
Na'am.
In gama ta zama ta kulkosiya mijin ne aka kira shi wani karan kasuriya. Sallan nan ka zama cewa namiji a gida lallai ne ka tsaya da iyalinka tarawih.
Mm.
Idan aka yi magariba aka yi isha kuma da tarawih shine wato sallah wal aisha me zan ce ake ce ta ne tarawih zan kira ta ashan, sallah ashan da ake yi.
Asham. Mm.
Idan ka zauna ku nawa ne su bi a bayan ka su yi, za su ƙara maka daraja, za ka ƙara goge ƙira'a ka, za ka ƙara kuma tuno da ƙira'a ba da ka batta.
Mm.
Su da haka wannan abu yana ƙara kwarzanta ɗa namiji da cin abinci cikin iyali na ƙara maimaita.
Mm.
Inda hari a da'ira da yaya mu kusa da ba a ware yaya na su kuma kuna nan gefe kuna cin naku. Tunda mu ba na Bahaushe bai saba cin abinci da yayansa ba sai kalilan.
Mm.
Sai ga ana ko ya cika nama a gaban sa kan ma ya ba ɗan kaɗan kaɗan. Wanda su yaran nan yanzu za su ji daɗin su. Kai ka ci tana kayan more. Za ka ake so ai kaso wani an kwashe na to ai wani mai gidan ne sai a siyo nama kimanin na 2,000 kusan 1,500 kwashe mai gidan shi kaɗai kamar ma ya cinye.
Mm.
Sai 500 da ci ya ba mata wani tashin hankali ne wannan. Wani rashin adalci ne wannan, wani rashin tausayi ne wannan. Ko kuma ita a zaɓe masa cinyoyin kajin nan in kaza ce sai an ajiye ya ce ya ci ya ajiye kuma ci da har ya saur da shi.
Su kwaɗan gutsura su ƙara fiffiga tare su inda tafi ga kamar te kuka ko mai ta tsinka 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 aje, ko kuma a can kai ne aka dafa na rago a cire masa harshe, an cire masa kunne, an cire masa ido, an ɗabi naman ƙe na an kwashe, an ba ta da ƙoƙon an ba uwa da ƙoƙon kai da yadda ta ci.
Mm.
Saboda girman Allah ina daɗi a wannan. Kai kana ta ƙiba kana ƙyalli, matar ka na ƙashi ta ɗan a cikin mata tana ta ɗan wujijjiga ko ina, ƴaƴa ko shi ya ɓayan suka amsa ido akai a ci da kai da iyalinka. Da sun san hikimar saka wannan gaba ɗaya, da kowa sa ƴaƴa su ɗau akwai abin tsaftace hannu a ci da uba, soyayya ake ƙarawa, ƙauna ake ƙarawa.
Mm. Mm. Na'am.
Kun gani? Sai haka yana da kyau ɗa namiji a watan Ramadanan nan a yi ƙoƙari a dinga da'irar sallah da cin abinci da iyali.
Mm.
Wannan abu ne mai girma mai farin ciki. Amma in kuma ɗauki da adam ka saba ne an ware mai gida nasa, to a saka yaran ya gani akai kanta a kwashe makan ka zo ka ce ya an zuba yaran nan ya ishe su, yaran za su yi farin ciki.
Mm.
Duk sanda ɗa ya tsufa, duk sanda uba ya tsufa, ɗa zai taimake shi.
Mm.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi shi ke gaya mana, yake nuna kan wato cewa wato wanda bai zama yana girma manya ba ko ba tausayin ƙanana, ce falaisa minna, ba tare da mu.
Na'am.
Da haka wanda bai jin tausayin yara ƙanana, annabi ce ba tare da mu. Da haka tausayawa na ba su ci, wani lokacin uwa tana ɓoyewa ko kinga to gani sai kin so naman nan, wai ka ji tashin hankali, ba wani yaro yake rabu a ciki to gani ita sai kai wani abu ne wannan. Wa zai taimake su ya ba su? Wa zai san da su ya ba su? Wa zai kalle su? Ka sani in kana da wadata, wallahi ƴan uwanka ma ba a taimako. Wannan ka'ida ce. Kana da wadata, ɗan uwanka ba ta ko bari iyayenka ko iyalinka, kowa su yake kallo, ai kana nan kana da shi. Da haka a wannan wata, wata ne na alkhairi, kai wa ƴan uwa mazaje, ku wa mata, ku wa ƴan uwa da hali Allah ya baku, ku kyautata. Kuma duk abin da aka ciyar Allah sai ya mai da shi.
Mm.
Allah yana cewa man yaqdu Allah qardan hasana, sadaqallahu alazim. Wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau? Duk wanda ya ɗauko abu ba wani ko makoci ko wani ƴan uwan matarka, a wannan watan ake yi, in kai mata kai wa iyayenta, ko da kai ba kai shi ko gwangwanin sukari ne da madara kwaɗe ce ta kai gidansu.
Mm. Mm.
Ai sun san martabawa ce, bare kuma su akan su a gida.
Mm.
Wani abu da muke so ko da shi za su kula kenan, tarbiyyar su, kuma ka dasa karatun Qur'ani a gidanka.
Na'am. Mm. Mm.
Wata ne duk abin da aka yi Allah sai ya riɓanya shi.
Mm.
Farkon watan rahamar Allah ce, gafara, a ƙarshen ta kuma yanci.
Mm.
Idan aka samu rahamar Allah ce take fara rabewa, sannan a samu gafara Ubangiji a wata a kwana na cikin 20, sannan ƙarshe kuma gafara dukkanin zunubai ne.
Mm. Mm.
Da haka watan Ramadana gaba ɗayansa khair kulli dukkaninsa. Da haka ka yi ƙoƙari ka ji da iyalinka daɗi, ka faranta musu, ka ja su a jiki, ka tausaya musu, ka faranta musu. Wannan aka yi zai samu mace zama ta tarbiyyanta biyu. Domin in ka ga gida ya kyau, namiji ne. Idan ka ga tsarin gida ya tsari ko mace ce, gida ya yi kyau cike da lulluɓi da ni'ima, wannan mai gida ne.
Mm. Mm.
A ga gida na tsaruwa yana tarbiyyantuwa ta ko mace ce, kowa nasa.
Ɓangaren.
Domin in ya ka abin da za a gyara tarbiyya, tarbiyya ta kyau.
Mm. Mm.
Yaya ba abinci, ga tsaye ba tufafi, ba zaman uba, hantara kyara, shege faɗa a gida, ya za a iya samu nutsuwa? Ita uwa ta haukace, bari sai zama suwa mahaukata, saboda kowace ka daka mata tsaka hantare ta. Duk matar da ake wa tsawa ke hantar da daƙiƙiya ta ba ta samu basira kanta.
Na'am. To yanzu kamar yadda kika bayani shi, wato su kansu mata yana da kyau a ce sun wato sabunta gurbin da suke zuba wa mazajensu abinci musamman a lokaci na Ramadan. To su kuma mazajen su ma ai ina tunanin kamar yana da kyau a ce sun ɗan ƙara kyautata cefane kenan.
Gaskiya a shi ne cewa ce fa ne ya karu a ɗan ƙara ce fa ne wata Ramadan alkhairi ne.
Mm.
Gashi ana faɗa duk abin da kai niɓanya maka za a yi.
Mm.
Ai akwai masu irin wannan wayan da ba za su su wannan za gaba ɗaya ba samu da aiki alheri ba, amma Ramadan ya zo kowa san wani abu su, wani ya daina shaye shaye, wani ya daina gandala, wani ya daina kiba iyali abinci. Dan na taɓa wani kes ɗin da wata ce wallahi in ga aje abinci a gidan ko an so mai kyau malama wata Ramadana, sai na ce kai, na ce mata da aka zo kes ɗin to yana gurin, sai ce kai ashe mumin ne ban sani a gabana ba.
Mm. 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 Mm.
Sai ɗan yi damu, na ce mumin ne ashe ban sani. Na ce ai wanda ya kiyaye wannan abu ne, ina ma ka cika imanin ka ka ɗore da siyasa. Wallahi mutumin da sai kuwa mutumin kirki yake da san ta ka ƙara sai wannan tijara a gaban shi da daga bayanta, idan ba a sa makarantar mata ne zuwa.
Lallai kam.
Sai gashi ya zama mutumin kirki, duk abin da ba ya so da ya ji an nuna mai yayi abin kirki an yaba masa.
Mm.
So da haka yana da kyau mazaje ku cika gidajen ku da alkhairai, a ga gidanka matanka ɓilɓil, ƴaƴanka a nutse, an buɗe abu wajen cewa ba su damu da shi ba.
Na'am.
Yaro ba samu iyaye na gari suna jin su a jika ko fita wasa baya so yi. Da yawa ga nan sai zama a waje suna ta yawon nan ƴaƴan da ake hantar su gida da ba su samu haɗin kan iyayensu ba.
Mm.
In uwa da uba suna masifa a gida tashin hankali ba zama lafiya, ƴaƴan ma ba sa zama a cikin gidan, ba su samun tarbiyyar nutsuwa.
Na'am.
Da aka jan ka a gida, haƙurinka, Ni musu darasi, ka musu kissoshi masu kwantar da hankali. Wani kowa shi ilimin zama yake ji abu da aka faɗa a cikin midiyoyi, ya ɗauka ya ƙara wa 'yansa a kunnuwan su ji su samu albarka a ciki. Da haka ya matasan mu da ni kula ka matasa nake mana, wanda suka shuɗa sun cuɗa, jirgin su ya riga yayi nisa.
Na'am. Mm.
Ku muke so ku zama nagari, dan mu ta riga ta wuce, mun gaba. Ku muke so ku gyaru, ku muke so ku gyaru, ku za ce kun gyaggyara komai na ku zo sai mu ta murna.
Da saura ai.
Mabiyan mu suna fin mu ko suna maye gurbin abubuwa. Ba abin da nake sha'awa ga gidan aure, wallahi ana zo lafiya da kuma namiji ya shigo ce fa da liki liki nan kaji nan ce fa a guda ki oyoyo oyo ya zo da abin arziki, amma saboda Allah ka shigo ga bakar magana, ga ka murtuke masa da ko gyaran gashin bakin ba yi kuji da kuji ya shigo mata, ga dan karen tsarin rana ya za ta tare shi da abin kirki fi sabilillahi.
Lallai kuwa. Na'am. To malama, saboda lokaci a nan za mu gimtse bakin shirin, amma kafin ki sallama ga tsaraba dai na gani a gabanki. A ban san me za ki haskawa masu kallon mu ba, musamman wanda zai daidai da wannan wata na azumi. Kin san akwai waɗanda suke cewa ma saboda ulcer ba sa iya azumi.
Gaskiya ne ko mun taho da shi kuwa gaskiya.
Na'am.
To daga cikin tsarabar gaskiya akwai wannan wato da muke ce mishi wato ingantaccen maganin olsa.
To. Mm. Na'am.
Wannan maganin da kyau da gaske, ɗan ƙwaya uku ne, ƙwaya uku ake ɗiba, da aka ɗiba da asaba haɗi uku, rana uku, magariba uku.
Mm. Mm.
Idan kuma da azumi ne, 5 da asuba, 5 bayan an sha ruwa.
Na'am.
Baya komai, kuma yana maganin duk wani ko irin mai huje da haɗe ta ike yi.
Mm.
Wannan maganin sai mutum ya kwatanta ya gan shi, wanda suka sha shi sun san shi sosai da sosai. Da haka mun san watan Ramadan sai ba sa iya azumi, ba sa me, kuma akwai abin da zan gaya musu shi ma.
Mm. Mm. Na'am.
Idan aka tashi da asuban nan, wato ana samu banda wannan na gurin mu, a samu bagaruwa garin ta a daka.
Mm. Mm.
Idan aka daka ta sai a ɗan zuba ta a madara, sai a ɗauki dama an tofa ruwa, an tofa wannan masu wuce ba su da ayatul kursi uku, ikhlas uku, falaki uku, nasu uku, sai a tofa a cikin wannan ruwan, sai a haɗa da shi a dinga sha.
Mm.
Wanda suke ta suna kasa azumi, insha Allahu in kin wannan za ki ɗauki azumi a wannan shekarar.
Mm. Na'am.
Ba suna maimaita ba ku fahimta.
Mm.
A samu bagaruwa a dake ta zama gari, a zuba ta a madara, ruwan da za a ƙara kai an tofa ayatul kursi uku, qul huwallahu ahad uku, falaki uku, nasu uku, ko shedanu da suka ki ɗauka sai ki ɗau azumin insha Allahu rabbi. Mun ba wannan ya fi shekara 20 ana gwada kuma ta azumin su wanda ba su azumi.
Na'am. To alhamdulillah.
To sai kuma wannan skin care sunan shi.
Mm.
Mai ne wanda muka haɗa shi, haɗin da muka yi masa kun ga inda yake.
Mm.
An yi haɗa ne daga cikinsu da kayanmu na gargajiya. To idan fatan mace ɗin masu wannan ta ɗan, kin san duk akwai yanayin fatan, kin san ta ɗan wani duhu ko wani abu ya ɗan fata ko wani me kina sha baki normal jikinki ba bleaching ba, kyanki na jikinki zai dace ganki lif lif da shi ga wannan. To shi ma muna amfani da shi.
Na'am.
Sai wannan na kusan ƙarshe akwai mashhur wanda yake ƙunshi, wato muna ce mishi yana maganin kamar ƙurajen da suke fitowa a gaban mace, tsagewa, ya ɗinke shi, ƙaiƙayin da yake zuwa ya maganta, bushewa ta jikin mace da kuma fitar na farin ruwan.
Mm. Na'am.
Shi kuma tafasa shi ake uku ake kasa a tafasa, mace tana zama a cikin ta kama ruwa da shi, insha Allahu rabbi wannan dai ɓangaren ya an gama da shi ya wuce.
Na'am.
To ina ganin haka sun isa ko?
Mm, to ga a ƙara ɗin.
To shi kenan. To sai wanda muke kira shaka warki.
Mm.
Shi kuma ya ƙunshi abubuwa da muke haɗa su a ciki, yana magance abubuwa da yawa, yana maganin wato sanyin mara da abin da ya shafi wato ƙullewar mara, warwarewarta, abin da shafi cikin cikin mutum da sauransu. Ana haɗa shi kuma ɗaukar sa, shi kuma ana sha ne a shayi ko a sa shi da zuma a sha shi. Shi ne ta sha ka warke duk wani larura ta shafi ɗa namiji, abin da shafi cikin ciki ana yin shi. Kaɗan daga cikin abubuwan haɗin sa akwai habatu sauda, akwai hulba, akwai zojib, akwai wannan a take suna kanumfari da dai sauran haɗe-haɗen su ake haɗa shi, haɗa aka ɗiba gauraya ko yin tumbun nan iya yana sabar da shi gaba ɗaya insha Allahu rabbi.
Mm. Na'am, to alhamdulillah.
To wannan dai ya ishe ku tsaraba.
To muna godiya sosai malama, Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci zaki sallama ga masu kallon mu da saƙon Ramadan, ban san me zaki karkare da shi ba.
To
A tunda za mu tafi har bayan sallah za mu je hutu.
masha Allah. To ƴan uwa, Ramadan dai wani wata ne mai albarka, kamar yau aka itin karo mu wanda muka yi shi bara, kuma yanzu mu gode wa Allah, bara mai cikin tashin hankali, to bana za mu cikin farin ciki da arziki da wadata. Wata ne wanda ake ce wasa Ubangiji ɗauki sarki sako da sura musamman a cikin inda yake tabi bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr, sadaqallahu azim. A cikin wannan Ramadana ne a Ubangiji ya haƙiƙa in mun saukar da ne inna anzalna fi lailatul qadr, mun saukar da daren lailatul qadr haƙiƙa a cikin wannan wata muka saukar da daren lailatul qadr.
Mm.
Shi wannan lailatul qadr an ce khairun min alf shahr, ya fi alkhairi da wata, wato daga wata 1000.
A cikinsa mala'iku su da mala'ika Jibril suna sauka ne menene da amincin Allah. Shi kuma aminci daga huɗu, tun daga huɗu alfijir har zuwa faɗo rana. Da haka wannan wata mu neme shi a ciki. Annabi ya ce a nema farko ko tsakiya ko ƙarshe, amma fa ƙarfa ce a nema ƙarshe. Farkon sa rahamar Allah ake fafutukan nema, ƙarshen tsakiyarsa gafarar Allah ake fafutukan nema, ƙarshen kuma ƴan ta kai daga wuta. Manzon Allah sa sana ce duk wanda Ramadana izo ya ƙare bai kuɓuta daga wuta bai mutu shiga wuta, shi da ya fita har abada. Da haka ya uwana, mai kyautata aikin mu, mu kyauta yan uwa, ko mu yi haƙuri a ciki har yan aikin gida mu kyauta musu ba yan uwa ba. Kuma ai gaisuwa ga iyaye a watan Ramadana, in ba iyaye a gaisa aminan su, shi na je a musu gaisuwa ta alkhairi da sauransu. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Wannan mai shirin wannan gida, Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan iyaye da waɗanda suka gabata kakanni, kuma Allah ya sa wannan abu da aka buɗe muke ganin amfaninsa. Ba abin da za mu ce da wai wannan mai guri sai Allah ya mishi albarka, kuma Allah ɗauka wannan guri. Dukkan wanda suka ji suka bi, muna fata su yi wannan mai gidan TV addu'a ga mahaifansa, Allah kai rahama su kuskuren ta Fatiha, Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan rayuwa, shi ma i kai ga riƙe zuri'arsa. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.
Illa billahi al-azim.
الله ka amsa mana.
To amin amin, muna godiya sosai. A madadin Malama Fatima Nabulsi Bako ya fara wato malama ta sallah da muka gabatar da wannan shiri da ita a wannan rana, kuma shine shirin da za mu rufe sai kuma in Allah ya yarda bayan karamar sallah idan Allah ya kai mu. A madadin ta da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu bayan sallah idan Allah.